Manyan mutane da gemu suka ce wallahi sai sun mata duka, ba za a iya mata.
Suka ce ga wani za ta gani a Transcorp zai bata 800,000 bayan hawalinta ne.
Gaskiya ta fara fitowa akan faɗan da ya faru tsakanin jaruma Laila da Kawuwa da kuma Fati Dodo da Fati Oruma. Inda idan ba manta ba, 'yan kwanakin nan da suka gabata aka hango su jaruma Laila suka kama Fati Dodo suka yi mata shegen duka ita da Fati Oruma a cikin hotel da yake garin Abuja.
Faɗa inda na faɗa wallahi wani kama miki wallahi Allah.
Idan kika ƙara buɗe bakin nan naki, sai mun kashe ki mata a wurin nan don mai cin uwar ki dan ya iska.
Kamar yadda kuka gani a faifan bidiyon nan, jaruma Laila da ita da kawayen da suka kama Fati Dodo suka mata ɗan banzan duka a cikin hotel da yake garin Abuja. Sai dai bayan bayyana hakan, inda jaruma Laila ta ce ita ce da gaskiya akan wannan dukan da suka yi mata. Fati Dodo ce ta ci amanarta ita da wata ƙawarta Amna, inda suka samu saurayinta wanda za ta aura da gaske, suka ce masa ita 'yan maɗigo ce. Shine hakan ya azala ta suka kama Fati Dodo suka yi mata shegen duka. Sai dai a bayan haka shi ma kawo ya shiga rigima, inda ya kama jaruma Laila ya ɗauki fansar dukan da suka yi wa Fati Dodo ɗin, kamar yadda zan samu ku faifan bidiyon ku gani.
Ba zai taɓa fitowa. Sai dai ke ki fito.
Kamar yadda kuka gani, Kawuwa ya kama jaruma Laila inda ya naushe ta bayan dukan da su jaruma Laila suke wa Fati Dodo a cikin hotel. Hakan ya suka ya fusata, shi ma ya ɗau fansa. Sai dai a bayan afkuwar haka, ita jaruma Laila ta bayyana cewa sai ta suka haɗa mata, inda suka kira ta tana zaune a cikin gidanta da wata ƙawarta Fati Oruma, inda suka ce inda ƙawarta ta Fati Oruma ta yi mata ƙaryar rashin lafiya, ta ce su zo ta duba ta, ta kusa ta zo ta duba ta, ta kai ta asibiti saboda tana cikin wani hali. Hakan ya saka jaruma Lailan ta yi bata yi wata wata ba, inda ta hanzarta ta je domin ta je ta duba ƙawarta ta Fati Oruma. Sai dai zuwan jaruma Lailan ke da wuya, inda ta ga Fati Oruma ƙarya ta mata, ta yi haka ne domin su kira ta su mata su sa kawaye mata dan banzan duka domin ya ɗauki fansa akan dukan da ta yi wa Fati Dodo ɗin.
Aka tare ni a hanya aka ce, "Laila, karki sake ki shiga, an haɗa miki setup ne." Na ce a'a wallahi, ko za a haɗa mini setup ba za a taɓa haɗa shi da Fati Oruma ba. Zol.
Kuma hakan ya faru?
Bayan na faɗi na ce musu ba za a haɗa ni da Fati Oruma ba setup kawai, wai ina zuwa ɗakin ta, ashe kai setup aka haɗa.
Kamar yadda kuka ji, ita jaruma Lailan ta ce setup suka haɗa mata da bakinta a live video ɗin da suke yi da Zul a TikTok. Sai dai bayan haka ita ma Babiyana ta tofa albarkacin bakin da inda ta ce ta samu zantawa da shi kawo akan faɗan da suka yi. Ga faifan bidiyon da muka gane wa idan ku yadda Babiyana ta zanta da kawuwa.
To masha Allahu, yanzu ne zan kawo muku episode 2 na abin da ya afku tsakanin Kawuwa da kuma jaruma Laila a ta bakin Kawuwa kenan. Kafin daga bisani episode 3 zai zama na abubuwan da Laila ta faɗa ita ma ya afku tsakaninsu.
Kowa ba biya na Laila ta mu kowa laifi, kowa ta masa laifi. Mutane a ƙasan hotel ɗin nan jira suke tana ina za su dake ta, kowa da waɗanda ma ba san case ɗin ba. Kai, akwai mazan da suka ce sun ganta lokacin da sun san ita wannan abin ta aikata, wallahi manyan mutane da gemu suka ce wallahi sai sun mata duka, ba za a iya fitar da ita a hotel ɗin nan ba. Ba biyana har za a waɗanda suke zagi na, me yasa ban tattaka ta ta kasa motsi ba ko menene? Amma me ni ba ma dukan ba, me zai kai ni dukan ta? Ban kai ga haka ba. In ban da abin an nuna ni za a illata ni da bayan da zan yi sa mata in ce ma wai zan mata wannan mamaki tan nan in hankaɗa ta in ce su riƙe ta. Abin ya kai ni makura. Ni an mun abu, an mun laifi, ba hannuna a ciki, an involving ina, kuma ana nema a ƙara cin zarafi na, a mun 2-0, a ƙara mun wani abun. Fi sabilillahi, ina adalci a cikin wannan abun?
Kamar yadda kuka ji, ita Babiyana ta zanta da Kawuwa da inda Kawuwa ya ce abin da jaruma Laila ta yi wa Fati Dodo ɗin bata kyauta ba, inda suka kama ta ta lallaka mata shegen duka. Sai dai bayan faruwa haka, ita jaruma Laila ta shirya live bidiyo a TikTok ɗinta ita da Zul, inda ita ma Babiyana daga bisani ta inda ta bayyana abin da ya faru daga farkon rigima har ƙarshe, da kuma yadda suka ci amana ta, yadda Fati Dodo da Fati Oruma suka ci amana ta bayan duk ɗawainiyar da ta yi musu a rayuwarta. Ba tare da ɓata lokaci ba, ga cikin live bidiyo ɗin tsakanin jaruma Laila da Zul da kuma ita Babiyana ɗin.
Zol bai fi kwana 10 ba na ɗauki yarda duka na bata. Ka gane? Yarinyar nan daga ƙarshe muna zuwa hotel ɗin sai take ta kiran saurayinta, ta tambaye shi waye ya faɗa mishi cewa tana zaune da wani saurayi Abuja.
Ita business ta zo sai da jaka da takalmi. Kana ji?
Ina jin ki.
Ta kuka tana tambayar shi, sai saurayin nata ya ce mata, ni ba zan faɗa miki ba, amma inda kika je kika yi magana gaban Fati Dodo, a nan ne aka gaya min magana. Ka gane?
Oh, na gane.
Sai ta ce to shikenan, tunda Fati Dodon ce, ai tana Abuja, dama ta malela rashin kunya, yanzu ya za a yi a samu Fati Dodo? Sai ta riƙe Husna Kamba a ɗaki, ta ce wallahi Husna, ba wanda zai kawo Fati Dodo sai ke. Ka gane? Sai Husna Kamba ta mata, ni da kaina ba Fati Dodo ta min laifi, ba zan kawo miki ita ba saboda laifin da ta mani. Ni ba ruwana, in kuna so ma ku da ke ta kuma ta duk abin da kuka ga dama. Sai in ji wannan magana da nake, maganan gaskiya ni ina faɗa maka magana ne wanda har in ni na yi laifi duka zan gaya maka. Ka gane? Sai in ji Fati wannan, in ji Husna Kamba ta ce ma Fati Oruma abu ɗai ne za a yi ma Fati Dodo, ta zo yanzu yanzun nan. Ka san ƙarfe nawa na dare?
Ƙarfe nawa?
Ƙarfe 1 da wani abu na dare. Sannan yaron na abokin Abubakar Besti ya ɗauki wayan shi, suka fita shi da Besti, suka mata chat, suka ce ga wani za ta gani a Transcorp zai bata 800,000. Bayan shi yanzu kan ya samu lambar ta, saboda Husna Kamba na mata baƙin ciki, sai ya aika ma Husna Kamba 50,000, alhalin duk ƙarya abin wannan ce ta haɗa shi, Fati Oruma akan saurayinta. Zan aika maka bidiyon da Fati Oruma take cewa in dai kin bin min saurayi sai na kashe ki, sai na yi kaza. Zan nuna muku har da bidiyon inda take dukanta. Kana ji? Ana cikin dukan nan sai na shigo Desperate, na shigo Prince iya. Ina shigowa na buɗe ɗaki, na fizge ta, na ce mata, haba Oruma, wannan wani irin walaƙanci ne, mace ce fa. Laila biki san yadda ta mun ba, ta fara kuka. Ƙarshe ni mahaifiyata suka kira, suke gaya mata gashi kaza kaza kaza, ƙarya da gaskiya suka haɗa ni da mijina da zai aure ni, suka je suka ɓata ni wurin shi. Duka na haƙura. Kada ka gane? To dama ni ina da fushi, na ce musu kar fushi na ya tashi. Da fushi na ya tashi, kaga kaina na fara buga kaina a bango, irin ina da heart problem, ka gane? A nan ne
Mai hada ɗan iska iska ma.
Ehe, na buɗe voice note ɗin Fati Dodo da tamma. Na ce yanzu Fati Dodo, ya kamata ki ma abin nan. Ƙarshe kin je babu maganar da biki gaya ma saurayi na ba. Fati Dodo, na gode. Ka gane? Shikenan sai na ce ni ba zan taɓa ki ba, ba zan bige ki ba, amma zan miki bidiyo don darajar Allah ki gaya ma saurayi na ƙarya ne, sharri kuka min ke da Amina. Sannan kuma ku kira mahaifiyata ita ma ku gaya mata. Kana ji? Buɗe baki.
Ina ji.
Ce babu matsala, za su yi. Shikenan daga nan da ta ce za ta yi, na ce to gyara in miki bidiyo. Sai ta fara mun fara tana zage-zage. Na ce ni zaki zagi? Nan ne to fusata na yasa na ɗauko waya na fara mata bidiyo har nan mare ta. Abinda kaɗai na san nama yarinyar nan.
Ok, yanzu sai wannan Laila Jaruma. A tambayar da nake so in miki a wannan wajen. Shin shi yanzu wannan da aka miki duka a bidiyon nan yana da alaƙa da bidiyon da kika wa wannan yarinyar kina dukanta?
Alhamdulillahi. To yarinyan ba ni ke dukanta da Fati Oruma na dukanta. Tana ce mata waye ya faɗa, waye ta faɗa ma har ya gaya ma saurayinta. Sai yarinya ta fashe da kuka ta ce kawuwa ne ya yi munafuncin. Shi kuma kawu a lokacin sun samu matsala da Fati Oruma dama, to yana neman bibiyan ta da sharri. Ka gane? Ba a yi kwana 3 da shiryan su ba maganar ta fito.
Ok. To, Laila, yanzu tsakanin da aka yi wannan bidiyon na wannan yarinyan nan, kuma da tsakanin wannan bidiyon da aka miki, kwanan su nawa?
Yawwa, kana ji? Da aka yi bidiyon yarinya, kwana 1 kwana 2 ina gidana ban fita ba zol, saboda duk shirme na ibada ba ta duk ranar Allah kan in yi bacci sai mun yi waya da mamana. Yanzu nan ina kashe live ɗin nan zan yi magana da ita, kai ka san komai.
Na san komai, na san ma mamanki, Allah ya mata albarka. Na sani.
Yawwa, da muka gama wannan Muka yi magana da suka ida mata bidiyon su, na hana su, har ya kai ni ma na mata bidiyo. Ina mata bidiyo, ka san waye na fara aika ma? Akwai wata yarinya Hamida, na aika mata bidiyo, ita ma tana wurin aka ma Fatin duka da su Bestie, duka clip ɗin 'yan cin amana ne da aka ma.
Aka ta anan, tsaya anan, tsaya anan. Shi yanzu wannan wanda ya riƙe ke yake ta lifkarki, yake ta ɗibgarki innan, me ya alaƙa shi da wannan yarinyar da aka mata bidiyo?
Kawalinta ne.
Ok, na ji ɗaya.
Yawwa.
Alhamdulillah.
Su take zaune
Yanzu na gane bakin
a wannan hotel ɗin, Kado Five Hotel, a nan suke zaune, room 103 suke zaune da yarinya. Kawalinta ne ya ɗauko ta. Yarinya an sakin mata jini, yau kwananta 46, jini yana zuban mata. Da ta zo gidana na tausaya, ina mata kuka, ƙarshe ta je ta fita. Ban san lesbian, ban san me ake ce ma lesbian, ban san ma'anar shi ba. Iyayena sun shaide ni in dai akan bin maza ne, wallahi ba halina bane. In nayi saurayi ke yi.
Ok, ba damuwa.
Ka gane?
Yawwa.
To da aka yi haka, bari in kai ka, kana ji, ba an yi hakan ba? An zo an dake ta an gama. Da aka yi hakan ga da suka san yarinyar ita Fati Dodo familin ta alƙalai ne. Kana ji? Da suka san Alƙalai ne, 'yar Katsina ce.
Ina jin.
An fara bibiyar abin da ya faru. Ka gane? Sai suka ga to duka in aka bibiya duk an kama su ba za su sha ba. Ni kuma zan sha saboda ina da gaskiya, ina da reason. Ka gane? Shikenan, da na yi kwana 2 su haɗu da ni, suna kira na, bana son tashin hankali, na ki ɗauka. Bayan na ki ɗauka zon yaran nan kawai sai Fati Oruma. Kana ji? Da Fati Oruma suka haɗu da ita da wannan Kawuwa, sai Fati Oruma take ce ma Kawuwa, ya ce an yi posting ɗin shi a media akan faɗan nan inda Fati ke kiran sunan ya.
Ina ji.
Duk wanda ya sai ya ci durin uwar, sai ya kashe mutum, sai ya yi kaza, sai ya yi kaza. Sai ta ce ai ba wanda ya yi, Laila ce. Na rantse ba da hizibi 60 na Kur'ani, idan na yi nonon uwata da na sha, ka Allah ya bar ni nan da minti 3 a raye.
Ina ruwan nonon uwarki a wannan maganar? Ba ruwan nonon uwarki, ba ruwan uwarki. Ajiye su gefe. Yawwa.
Kana ji, kana ji Zol, a cikin lokacin nan da ta ce mishi ni na yi, ai sai ya kira ni ya mun magana, ko kuma kira ni ta mun magana, ko ƴan matan su kira ni magana.
Ina ji.
Mutum bakwai, namiji mutum kusan mutum tara, namiji uku, mace mai sunan shi mace biyar. Kaga sun zo kama nawa? Mace biyar sun kama mutum takwas a ɗakin. Fati Oruma, kana ji, da aka yi haka sai ya ce ma Fati Oruma ina za a samu jaruma. Sai Fati Oruma ta ce ai yanzu duk wanda ya kira ta ba za ta fito ba. Sai in ji su suka ce mata to ai abu guda za a yi, yanzun nan ki shirya ki kira jaruma ki ce baki da lafiya. Na rantse ma da Allah tun safe take kira na, na ƙi ɗauka. Ƙarshe zan maka screenshotting ɗin message ɗin da ta min, ta ce okay, na gode Laila, shine soyayya. To ba komai, sai na mutu kin zo ki ɗauke ni ki kai ni asibiti. Zol, sai na rikice saboda kai ka na ka sani, kowa ya sani da nake magana a TikTok ɗin nan, duk wanda ya sani ina da taimako. Zan aka tare ni a hanya aka ce Laila kar ki sake ki shiga, an haɗa miki setup ne. Na ce a'a wallahi, ko za a haɗa mini setup ba za a taɓa haɗa shi da Fati Oruma ba. Zol.
Kuma hakan ya faru?
Bayan na faɗi na ce musu ba za a haɗa ni da Fati Oruma ba setup, kawai wai ina zuwa ɗakin ta, ashe kai setup aka haɗa.
Bidiyon da aka ɗibge ki in nan, mutum nawa ne a wajen?
Mutum mace biyar. Kana ji? Biyar. Namiji uku, mace biyar. Sun kama mutum takwas. Suka kulle ƙofar ɗaki. Ina shigowa ake min Laila waye yayi posting? Nace wallahi ban sani ba. Ana party ɗin nan, ni ma ina neman shi mai magana saboda ban ji daɗin posting ɗin da yayi ba. Kawai Kawuwa sai ya zabta wayana. Yana zabta wayana ya cire agogon shi. Agogo na Rolex 170,000 na siye, aka saya min shi. Na Nijar ba na nan ba, a nan kuɗin nan ya kai 230,000. Kana ji?
Ina ji.
Ya cire komai nawa. Bayan ya na cire, shi ma ya cire nashi, naga yana zamewa kamar zai yi dambe da ni. Sai na ce mai Kawuwa kana ji? Kan mu yi anan, zo mu shiga bayi mu yi magana.
Da muka shiga bayi mu yi magana, Zol, na so ya duke ni cikin bayi shi kaɗai. Na sani, ka gane, fushi ne, ba bidiyo ba komai. Amma ina kawai Kawuwa ina shiga bayin nan na ga mutum biyu. So suka yi
To ashe ne da kin san Allah, masha Allah, ko da ni ne a ce zan da ke ki he na shirya. Shi ma yana da hankali ka miki katte wannan kika zauna shi ne. Wallahi da na dibi wannan bidiyon ko kika yi kukan kura kika rantumi mutumin nan ba zai kubuce ba. Wallahi ba zai kubuce.
Ka san me ya hana ni haka? Ka san me ya hana ni haka? Zol, ka san me ya hana ni haka? Sabida kyamarar da ke gabana na rikice. Ka san kana faɗa aka sa maka kyamara dole zaka rikicewa.